Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne bisa yardarsa ne muka tsinci kanmu a wannan lokaci. Ina kuma godiya ga shugabanninmu, sarakanmu da kuma shugabannin da suke mulkin. Allah Ubangiji ya kama musu, Allah Ubangiji ya taimake su, Allah Ubangiji kuma ya ba su ikon yin aiki da gaskiya. Na ɗan kwan biyu ban yi magana bisa kan réseaux sociaux ba, saboda dalili shine duk abin da ka gani ana yi, gwamnati na yi, tana da nata lissafi kuma ta san menene ya sa ko kuma a'a a bisa kan wani hujja ko kuma wasu al'amurka ne take nan ganin abu al'amuranta. Shi ne muka sa ido mu gani, kuma kasancewar idan muka ga abin da bai kamata ba kuma magana mu kuma nuna rashin jin daɗinmu ko kuma kukanmu ga gwamnati domin a samu a gyara. Jiya muna zaune, mota nan bisa kan hanya ne aka ce za a yi hanya hakan ga. To aka zo aka ba da délai, délai aka ba da na kwana 2. Wani ya samu labari, wani bai ma samu labari ba. Wannan délai da aka ba da na kwana 2 na kowa ya zo ya kwashe kesoshin shi da ya ɗora bisa kan hanya. To, da yawa mutane sun kwakwashe. To, waɗanda ba samu labari ba su kuma asara ta hau kansu. Wallahi tallahi gaban idonmu aka zo aka shiga da motoci aka rugurguza dukiyar al'umma, aka rugurguza kayayyaki masu tsada, aka yi wa mutane ɓanna. Abin da ya kai babu kyawun gani kuma abin akwai tausayi a cikin shi. Bayan shi ni kaina akwai wata kes ita da na sa ƙanina ciki, wadda ita ba a ma sa mata ƴar kurwa ɗin nan ba da take nuna alamar cewa mutum ya tashi, nan kan kwana take. Wallahi abin da ya taho kurum muna tsaye sai da muka ga sun taho da mota, mota mai haƙoran nan, suka caka haƙoran nan, suka tulla tol ɗin kes ɗin, suka ja kes ɗin ta yi sama. Duk abin da ya shahi wani anti-choc pochette da wasu kayayyaki, wayoyi na mutane, duka abubuwa sai da suka zube a wulaƙance. To yin wannan abin ne sai na gani abin an wulaƙanta mun da dukiya. Na ce to bari in ɗauki bidiyo abin da aka yi mini domin fi sabilillahi ban ji daɗin wagga dukiya da ta zube hakan gaba. Kuma ni da na ɗauka ma ba ma da niyyar wai in watsa ba ko in tozarta. Tunda shi kanshi President Tiani ya san cewa tun da ya hau bisa kan mulki ban huto na yi wani magana ko kuma na ce wani abu kara zube da sauransu akan al'amurka ba. A'a, mun sa ido muna kuma musu addu'a a ɓoye domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sa'a ya kuma taimake su a bisa kan wannan ƙoƙari da ragama da suka ɗauka wa al'umma. Aka watsa mun da dukiya, duka al'amurka suka zuzzube, komi ya watse ya lalace. Yanzu ɗaukan bidiyon da na yi, a'a, da me zan ɗauki bidiyon dukiya ta? Ban ɗauki ajin ɗinsu ko guda ba. Suka kama ni a walaƙance, suka amshe mana waya, suka jefa ni cikin mota. Suka tai suka yi ta yawo da ni, suka yi ta yawo da ni, suka yi ta yawo da ni cikin ranar ga. To kwana can suka kai mu wani guri suka yadda mu, suka ce mu taso mu tai mu wayoyin mu kuma sai mun biya za mu karɓa. Haka lokacin da muke cikin mota nan, abubuwan da ta dibawa marasa, me ake cewa, suna da tausayi, suna sa tausayi sosai abubuwa. Mai sharar ɗin fiya wata ba a bari ba, an ƙwace an jeho shi cikin motar da muke ciki. Mai tuwo da tabur ɗin tuwon da tuwon da abubuwan duka gaba ɗaya kwaso aka jeho ciki. To yanzu ka yi tunani ka gani, baiwar Allah da take da tuwo cikin 'yan roba tana saidawa, yadda yanayin ƙasar ga ya koma sai a hankali, kowa yana ta yadda zai rufa ma kanshi asiri. An ƙwace tuwo an zuba, an zubo shi cikin mota an tafi da shi. Wannan tuwon ba za a yi magana saida shi ba dai, sai dai a yi magana cewa an yi asara. Kuma tabbas na tabbatar da cewa idan za ta je ta amshi wannan abincin nata, wallahi tallahi sai ta biya. Tunda mu kanmu wayoyin da aka karɓa cewa aka yi sai an biya. To don haka ina kira ne da gwamnati, ina kira da kuma gwamnan ƙasa. Dan Allah, dan Annabi, lalle tabbas yin hanya da za a yi ci gaba ne na mu dukanmu, ci gaba ne na al'ummar Nijar gaba ɗaya, ci gaban mu ne duka gaba ɗaya, gyaran ƙasa ne. Kuma mu kanmu muna da sha'awa kuma muna da kishin wannan aiki domin a yi shi, domin al'umma ta samu ta amfana da shi. Amma kuma sai a diba a saita ma'aikatan da suke irin wannan aiki, a ringa girmama ɗan adam, a girmama mutuma, musamman ɗan ƙasa, ɗan Nijar, ɗan uwansu. Ya kamata a girmama, a yi abu cikin girma, cikin lalima.
Wanda ya yi taurin kai wannan ba wani abu ne ba, incin ku ne, ana iya zawa a ɗauke tunda bai zo ɗauki abin shi ba, amma daidai in kwana 2 aka ba da. To abin kenan in na gani kaman akwai tozartu cikin shi, babu girmamawa kuma. Da haka muna magana da Allah da Annabi gwamnati, ko da aikin ga zai ci gaba dan Allah, to a yi ƙoƙari a ɗan ringa ba mutane ɗan tazara kaɗan, kuma wajen kwashe musu dukiya, wajen dukiyoyinsu a yi ƙoƙari da Allah, ko da ma za a ɗan gangami hukumomi ya zo ko kuma gwamnatin da kanta ta ɗan kwasa ta adana, amma ya yi a ce a buge da mota a watsewa mutum, ba a san adadin da ya ɗauka ba yana tara wannan dukiya har ya kai ga wannan matsayi. Wani ƙaddara shi ce wannan, duk wanda ka gani ya dogara yana sai da wani abu na sana'a da sauransu, ko mun ƙanƙanta shi wallahi ƙaddara shi ce. Tunda ita ya dogara, sana'a shi ce ita ya dogara, in babu wannan sana'a a tozarce yake. Da haka muna kira gwamnati su yi ƙoƙari kamar yadda suke ƙoƙari suke tafiyar da ayyuka a kowane lokaci, safe da maraice suna ƙoƙari su gani sun kawo ci gaba akan wannan tafiya, sun sa al'ummar Nijar kowa ya ji daɗi. To haka muke fata, me ake ce musu, mutanen masu tsaro kamar mutanen ma'aikata, a koyar da su da ladabi, a koyar da su kuma da girmamawa wajen karɓe-karɓen dukiyar mutane. Kuma abin da bai kai kawo ba ɗan ƙaramin abu ne, dan Allah da Annabi gwamnati ta ɗan ringa rufe ido akan shi domin a samu a bar mutane da Allah su nemi abincinsu. Wannan shine kirarina. Bayan shi kuma saƙona na biyu a nan ga shine mun gani kuma muna ƙara gani a kowane lokaci kuma muna dibawa. Al'amurka dai abin da ya soma daga shekara ta 2020 da ko bala da uku, juyin mulki da aka yi na 16 ga watan da ya wuce, mun shiga cikin jarabawa ta tsadar abinci, jarabawa ta al'amurka iri-iri. To cikin ikon Allah da kuma addu'o'i da musulmi suka yi ta yi, Allah ya rangwanta mana kuma ya amshi wannan addu'a da muka yi. Yau abinci ya sauka, al'amurka a Nijar komi ya sauka. Da haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna godiya ga gwamnati da ta yi kokowa a fuskan wannan al'amari, sai da ta sa har abinci ya dawo inda ba a ma tsammani. Tiyar dawon masara da muke sayanta a jikka, yau mun kai har muna sayanta dala 100, wani guri har 19 ana sayanta. Wake haka, shinkafa haka ta dawo, har ma farashin da take a da yanzu ya ma ƙara sabka ga yadda take a da. Kenan wannan duka mun gani muna godiya. Yau abinci idan ya arha shine cimaka al'umma. Shine al'umma za su ci su rayu. Da haka tunda abinci ya arha kenan insha Allahu muna da babban kuma me ake cewa, muna ganin cewa kuma zuwa gaba duk al'amurkan da suka ɗaure ga al'umma kuma su ma za su warware da yardar Allah. Allah Ubangiji ya taya ku, Allah ya kama muku, Allah Ubangiji ya taimaki al'ummar mu, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Wannan shine sako na Bashir Mutari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma a sassauta, gwamnati ta tafi da abubuwa a hankali, a tafi a hankali, a bar garaje. Allah ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.